A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La ilma lana illa ma 'allamtana. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, 'yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci mai albarka don ci gaba da faɗakar da al'umma akan abin da ya shafi addini. To ‘yan uwa, kamar yadda muka fara gabatar da ainihin dalilanmu da karatu jiya akan ƙarya da Baffa Hotoro suka yanke karatun Dr. Shatima, suka canza yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi don cin wata ainihin manufarsu. Na yi ƙoƙari in sama Dr. Shatima a waya, kowa ya ga jiya ya tafi wani gari Maulidi, ban same shi a waya ba, amma na sama ainihin ɗaya daga cikin manya-manyan muƙarrabansa akan ƙara samun tabbacin ashin dan ina samun kira daga wurare da dama akan cewa karatun da na yi ni ban fahimta ba ne, shi Dr. Shatima Al-Miskin kamar ya yi nadama ne akan abubuwan da yake ma Ibn Taymiyyah. To duk da duk wanda ya saurari karatun mai hankali zai gane an yanke wani abu ne, ko da baka yi magana da shi ba. To sai daga baya na tambaye ɗaya daga cikin manya-manyan almajiransa, ya tabbatar min da cewa aiki ne na Wahabiyawa, lallai sun yanyanke waɗansu abubuwa ne don ciwa ainihin manufarsu. To kamar yadda na hau wannan lokaci mai albarka don in zo in yi karatu jiya, na fara gabatar da takadim akan dalilan da yasa ba za mu yi addinin Ibn Taymiyyah ba, ba za mu yi addinin Wahabiyawa ba. Waɗansu sun nema a kawo musu dalilai, to yau za mu zo da dalilai wanda suke tabbatar da addinin Wahabiyawa addini ne na Yahudawa. Addinin Wahabiyawa, addinin Ibn Taymiyyah ba addinin da manzon Allah ya zo da shi ba ne. Addini ne wanda Yahudawa suka zo da shi. Addinin ɗan Abdul Wahhab ba addini ba ne wanda manzon Allah ya zo da shi, addini ne wanda Yahudawa suka zo da shi. Addinin Albani, an gane ko? Mutumin Lebanon, to ba addini ba ne na ainihin Annabi Muhammadu, addini ne wanda Yahudawa suka zo da shi. To da wannan ne wajibi mu faɗa muku kuma mai tahaddi ga nan ba nan. Duk wanda ya ga zai kira ya kira, za mu yi muku karatu ala ilimin wa ala basiratin, kuma wallahi babu zalunci, babu ƙage, babu ƙarya. Abin da muka gani ne a cikin littattafan Wahabiyawa za mu karanta. Idan kuma abubuwan da muka karanta babu, in kai malami ne ko kai ɗalibi ne, mun baka dama ka shigo wannan tasha mai albarka, ka zo ka yi tahaddi ko ka ƙaryata ka ce babu. Ga dai littattafan a gabanmu, za mu ɗaga mu karanta wa ainihin al'umma. A lalle wancan abin da Baffa Hotoro ya tabbata ƙarya ne da kuma da sisa da kuma aikin Wahabiyawa. Dr. Shatima Al-Miskin bai ainihin yi nadama akan abin da yake ma Ibn Taymiyyah ba, face ma ƙara caccakan Ibn Taymiyyah. Saboda Ibn Taymiyyah ya tabbata maƙiyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. To saboda haka ina so dukkan ku wanda kuke tare da mu a wannan farfajiya mai albarka ku ji da kunnen basira. Wayannan abubuwan da zan kawo, idan akwai wanda Wahabiyya ta tsugunna ta haife shi, ko akwai wanda Taimiyya ta tsugunna ta haife shi, in ya isa ya zo ya kare wa'annan abubuwan da hujja ba da surutu ba. Kuma idan ya isa ya zo ya ce ni mai ɓarota ƙarya ne, ƙirƙira na yi, baya cikin littattafan malamansu. Wallahi ba ma haka. Duk abin da ni zan yi karanta ina ƙoƙari in kiyaye, ba na son na ma mutum ƙage, ba na son na ma mutum ƙarya. Duk abin da zan yi, abin da na gani ne a cikin littattafan ku. Yanzu ku duba nan. Wannan littafin Majmu'ul Fatawa ne, mujalladi 20 ne, littafi ne na Ibn Taymiyyah. Kun gan shi, Majmu'ul Fatawa. Wannan kuma kun gan shi, Minhajus Sunna ne, kun gan shi. Wannan Minhajus Sunna ne na Ibn Taymiyyah, mujalladi 4 ne. Minhajus Sunna, kun gan shi, na Ibn Taymiyyah. Wannan kuma Aljami'u ne li Siratul Islam li Sheikh Ibn Taymiyyah al-Harrani, wanda a cikin shi na ciro waɗansu daga cikin tarihin Ibn Taymiyyah wanda za ku ji asalin tarihin. Wannan kuma gashi nan, bari in ɗauko muku shi. Afuwan.
Wannan shi kuma Al'uqudu Durriya ne, kun gan shi. Al'uqudu Durriya gashi, fi zikiri bani manaqib Shaykh Islam Ibn Taymiyyah. Wannan kuma kun gan shi. Wannan kuma Kitabun Raddi Alal Akana'i na Ibn Taymiyyah ne shi ma. To duka abin da zan karanta muku a cikin littattafan nan ne, ba ragi ba ƙari. Wayan littattafan da suke gabana, abin da zan karanta a cikinsu na karanta, kuma dukkan su littattafan nan na Ibn Taymiyyah ne. Daga tarihin Ibn Taymiyyah sai rubutun Ibn Taymiyyah. To bari ku ji abubuwa da ɗan tsokalo na fitar da su a cikin littattafan nan, abubuwa ne guda takwas, wanda dalilin su yasa ba za mu taɓa yin addinin Wahabiyanci ba. Ba za mu taɓa yin addinin Ibn Taymiyyah ba, kuma na yadda ko kai waye ka zo ka yi tahaddi akan wannan abubuwan da zan karanta, ka kira ka kare in za su karu. Abu na farko, abin da yasa ba za mu yi addinin Ibn Taymiyyah ba, Ibn Taymiyyah criminal ne. Criminal, ɗan ta'adda ne. Ibn Taymiyyah ba mutumin arziki ba ne. Ibn Taymiyyah ba mutumin kirki ba ne. Me dalili na? Saboda na karanta a cikin wannan littafin ɗalibai Ibn Taymiyyah sun rubuta su bakwai ana kai Ibn Taymiyyah prison. Ana kai shi gidan yari ana kulle shi. Mutumin arziki, mutumin kirki ba a kai shi gidan yari ɗai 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 har so bakwai. Idan aka samu kaddara so ɗaya ya ɗan afka ma ka shiga, wannan kaddara ne, amma har so bakwai wallahi sai dan kai criminal ne. To Ibn Taymiyyah criminal ne. Kuma ba a cikin littafin yan ɗariƙa ba, gashi a cikin littafin su ne na fitar da tarihin an kai Ibn Taymiyyah prison har so bakwai. To da wannan dalili ne muka gane Ibn Taymiyyah ba mutumin kirki ba ne, ba za mu bi addinin Ibn Taymiyyah ba, ba kuma za mu bi koyarwan Ibn Taymiyyah ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine Ibn Taymiyyah yana zagin Sayyidina Ali a cikin wannan littafin, kuma zan karanta muku gashi, Minhajus Sunna na Ibn Taymiyyah, dalili na biyu. Ibn Taymiyyah yana zagin Sayyidina Ali. Abu na uku da za mu kawo a cikin wannan littafin naku ku zo ku kare. Ibn Taymiyyah ya ce inna Ahmad bin Hanbali ra'a rabbahu aksar min mi'ati marratin fil manam. Ibn Taymiyyah ya kora manzon Allah bai isa ya ga Allah ba. Amma Ibn Taymiyyah ya ce malaminsa Ahmad dan Hanbali ya ga Allah fiye da so 100 a cikin bacci. To muna so ku gaya mana, Wahabiya, ya kalan Allah yake? Tunda Ahmad dan Hanbali ya ga Allah, in ji Ibn Taymiyyah, fiye da so 100, to ya kalan Allah yake? Muna so ku yi mana bayani. Abu na uku, Ibn Taymiyyah, abu na huɗu, Ibn Taymiyyah yana da aƙidar komai Allah ne. Hawadisa la awwala laha, komai Allah ne. Ibn Taymiyyah ɗan haƙiƙa ne, lamba ɗaya. Yadda Wahabiyawa suke cewa wai Shehu Ibrahim shine ya zo da haƙiƙanci, komai Allah ne, to bari ku ji, Ibn Taymiyyah an haife shi bayan hijiran manzon Allah shekara 650, tun lokacin ya zo da komai Allah ne Ibn Taymiyyah a cikin littafin shi, kuma za mu karanta. Abu na biyar, Ibn Taymiyyah na ma Allah jiki, yana mai da Allah tamkar gunki. Ibn Taymiyyah na ma Allah jiki. Abu na biyar da yasa ba za mu yi addinin Wahabiya ba, saboda aqidar su addini ne na Yahudawa. Abu na shida, Ibn Taymiyyah yana mu'amala da aljanu kaman boka. Ibn Taymiyyah na mu'amala da aljanu. Ibn Taymiyyah shine farkon dan 419. Farkon dan 419, shi ya koyar da yan 419 419 wanda suke cewa za a ɗebo maka kuɗi daga wannan gidan zuwa wannan gidan, kuma wallahi zan karanta muku. Ibn Taymiyyah shi ya fara koyar da wannan 419, domin ya ce ana mu'amala da aljanu, kuma za ka iya sa aljanu su ɗebo kuɗi daga nan wurin su kai nan wurin. A cikin littafin Ibn Taymiyyah, shine farkon ɗan 419. Abu na bakwai, Ibn Taymiyyah yayi kisan kai da bakin shi a cikin Majmu'ul Fatawa, zan karanta muku. Ibn Taymiyyah sun yi kisan kai. Ibn Taymiyyah yayi kisan kai, ya kashe rai bi gairi nafsin, da hannun shi ya rubuta, kuma zan karanta muku. In akwai wanda ya zo kare, ya zo ya kare. Ƙananan Wahabiyawa ne, ba kwa bincike littafan malaman naku, ba kwa karantawa, ba kwa bincike. Yau kuma ni mai ɓaro ta zan ɓaro ta. Daman Idris ɗan tashan Bauchi ya ce ka ɓaro ta mai ɓaro ta, yau ma zan ƙara ɓaro ta. Amma abin da nake ɓarewa gaskiya. Eh, gaskiya nake ɓarewa, gaskiya nake ɓarewa. Eh, ni mai ɓaro ta ne, mai ɓaro gaskiya. Ibn Taymiyyah, ina mai tabbatar muku da cewa yayi kisan kai.
Ba fa a littafin 'yan ɗariƙa ba suka yi mai sharri, wallahi a cikin wannan littafin nashi, kun gashi Majmu'ul Fatawa, kun gani Majmu'ul Fatawa, kun gani mujalladi 20 ne. Wannan littafin duk yawan shi na karanta shi. Ku ne kuka fara karatu Wahabiyawa. Ahmad Zinatul Fata sai kwanan nan ma ya mallaka, wai yayi posting a Facebook, wai ku taya mu murna, kayan aiki sun fara zuwa, yayin da muka gama karanta littafin malaman su, su sai yanzu suke samu. Minhajus Sunna na karanta shi bango ta bango, mujalladi 4. Duk na karance shi. Kuma na fitar da abubuwa a cikin shi. Babu abin da zan faɗa wanda ƙarya ne ko kuma a wani littafi ko a cikin littafin na karanta. Saboda haka ba ka da wani magana, kai mai sauraro na da mai kallo na, in kana da hujja kai ka zo ka kare. Amma duk abin da zaka faɗa kai san zuciya zaka faɗa, ni kuma ba san zuciya zan faɗa ba, abin da na gani nake karantawa. Kuma ni wannan aƙidar tamu da nake karewa ta Tijjaniya, wallahi da gaske nake yi har cikin zuciyata, ba da wasa nake yi ba. Ba dan kuma na burge wani, ba dan wani ya so ni ba, ina yi ne saboda al'umma su kuɓuta daga halakar Ibn Taymiyyah. Aƙidar Ibn Taymiyyah ita ta haifar da Boko Haram. ‘Yan Boko Haramun suna amfani da fatawar Ibn Taymiyyah suna yanka mutane. Suna amfani da littafan Ibn Taymiyyah suna sanya bom a masallaci, a coci. ‘Yan Boko Haramun suna amfani da fatawar Ibn Taymiyyah suna ganin kowa arni ne in ba su ba. Kamar yadda Ibn Taymiyyah shi ma da bakin shi ya faɗa ya kashe mutum. Sun kashe mutum. Ba tare da ya zama alƙali ba, shi ba jihadi ba, haka kawai sun kashe mutum. Kuma wallahi zan karanta. Gashi zan ɗaga littafin in nuna muku, in kun isa ku zo ku kare. Abu na takwas, abu na bakwai shine an sha ruwan gawan Ibn Taymiyyah. An sha ruwan gawa, ruwan gawa, ruwan gawa. Gashi a wannan littafin, gashi a wannan littafin zan karanta muku an sha ruwan gawan Ibn Taymiyyah. Ruwan gawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ruwan gawan wanke Ibn Taymiyyah an sha. Abu ainihin na tara, abu na takwas shine Ibn Taymiyyah yana kuɓutar da almajiransa in sun shiga cikin tsanani. Maimakon Allah ya kuɓutar da su, ba Allah ba ne ke kuɓutar da su, Ibn Taymiyyah ne ke kuɓutar da su. Wannan shi ma yana cikin littafin mai, yana cikin littafin Ibn Taymiyyah, kuma zan zo in karanta muku. Saboda haka lallai ilalla ya ku Wahabiyawa ku shirya. Ya ku Wahabiyawa ku shirya, ba ku shirya ba ku shirya. Eh, ina gaya muku wallahi ya ku Wahabiyawa ku shirya. Eh, ku shirya kawai, shawarar da zan ba ku kenan, ku shirya. Lallai ku shirya. Abinda nake so na gaya muku kenan ya ku Wahabiyawa, lallai ilalla ku shirya. Akwai karatu a gaba, akwai bincike a gaban ku. Babban magana. Akwai magana ya ku Wahabiyawa, lallai ku shirya. Malamanku sun zo da ta'addanci. Malamanku sun zo da bokanci. Malamanku sun zo da addini na shirka. Malamanku sun zo da addini na son zuciya, na ta'addanci. Malamanku su suka zo da addini na zubar da jini, zubar da jini, qatlun nafsi bigairin nafsi, a kashe rai ba tare da yayi wani ya cancanta a kashe shi ba. Wannan aiki ne na Ibn Taymiyyah. Wannan aiki, in akwai wani bawahabi ya zo ya karyata ni. Dan akwai wani bawahabi ya zo ya karyata, ya zo ya ce ba haka ba ne. Abu ne wanda na karanto shi a cikin littafin ku, ba wani batijjane ne ya rubuta ba fa. Ba wannan magana. Ba batijjane ba ne ya rubuta. Abu na farko, Ibn Taymiyyah ya shiga prison so bakwai a rayuwarsa. Ba mai shiga prison sai criminal. Sai criminal shi ke shiga prison. Ibn Taymiyyah shiga prison so bakwai. Shigan Ibn Taymiyyah na farko a prison ya shiga ne a garin Damashq shekara ta 693 daidai. Menene dalilin da ya sa Ibn Taymiyyah shiga prison? Ibn Taymiyyah faɗa yake yi da al'umma. Ya ci mutuncin mutane a nan garin Damashq. Garin unguwarsa fa, garin shi inda gidan shi yake. Aka kama shi aka kulle shi, sai almajiransa suke cewa wai hassada ake mai. Hassada ake mai. Eh, abin da suka rubuta kenan, wai sanadiyya ana mai hassada. Wa zai ma ba Yahudi mai addinin Yahudanci hassada? Dalili na biyu, shigan Ibn Taymiyyah prison na biyu, Ibn Taymiyyah ya shiga prison a garin Alƙahira. Ya shiga a Alƙahira Shekara ta 705 bayan hijiran manzon Allah. Wannan lokacin Ibn Taymiyyah ya shiga prison tare da ɗan uwan shi Abdullahi da Abdurrahman. Ibn Taymiyyah yana da ƴan uwa guda biyu maza, akwai Abdurrahman, akwai Abdullahi. To tare da su aka sanya Ibn Taymiyyah a prison aka kulle shi. Me dalilin kulle Ibn Taymiyyah a cikin prison? Dalilin kulle shi, ka duba Ibn Kasir ya kawo cikin Albidaya wan Nihaya. Yace dalili saboda Ibn Taymiyyah ya ce Allah yana zaune ɗoɗar akan al'arshi. Ibn Taymiyyah ya yi ma Allah jiki. Ibn Taymiyyah ya yi ma Allah jiki. Da wannan ne sai mutane suka ce, malaman ainihin garin Damashq suka ce Ibn Taymiyyah, malaman garin Alƙahira suka ce Ibn Taymiyyah ya susuce, ya mai da Allah gunki. Wannan dalili yasa aka kai Ibn Taymiyyah, aka ce he has mental problem. Ibn Taymiyyah yana taɓin hankali, yasa aka kai Ibn Taymiyyah prison aka kulle shi. Dalili na biyu kenan. Kuma a ina na ga wannan karatun? Ba a cikin littafin ku ba, ba wai Shehu Tijjani ko ɗan Tijjani ya rubuta ba, a'a, ga littafin gashi kuna kallon shi, gashi Al-Uqud Durriya, a cikin na samu wannan tarihin na Ibn Taymiyyah a cikin wannan littafin, ba wai a cikin littafin mu ba. Kuma zan zo zan karanta muku. Kuma dalili shine akan maganan al'arshi da kuma mas'alatun nuzul. Ibn Taymiyyah ya ce Allah yana saukowa saman duniya. Ibn Taymiyyah sai ya nuna irin tafiyar Allah, ya ma Allah jiki. Wannan shine dalili na uku, na biyu da yasa aka kai Ibn Taymiyyah prison aka kulle shi, aka ce ba shi da hankali. Ibn Taymiyyah ya shiga prison na uku a garin Misra. Shekara ya shiga 18 ga watan 10, shekara ta 707 daidai bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shigan Ibn Taymiyyah prison na uku kenan. Menene dalili? Ibn Taymiyyah ya yi wani littafi a cikin istigasa. Akwai wani babban malami a garin Misra. Akwai wani babban malami a garin Misra ana kiran shi Bakari, Shekul Bakari. Ibn Taymiyyah ba gaira ba dalili yayi littafi ya ci mai mutunci, yayi mai raddi, ya wulaƙanta shi. Babban malami ne a ƙasar Misra. Ɗaliban wannan malami suka ce, kai, ba za mu yadda ka zo haka kawai ka ɓata mana malami, kai mai ƙazafi, ka mai sharri ba. Suka kai Ibn Taymiyyah gaban kuliya, gaban kotu. Kotu ta ce lalle ko na yanke mai hukunci a je a rufe shi, ba shi da hankali. Shine shigan Ibn Taymiyyah prison na uku. Shigan Ibn Taymiyyah prison na huɗu, shi ma ya shiga ne a Misra. Shekara ta 708 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma haka kawai ya je samu wani bawan Allah musulmi mumini ana kiran shi Alhaluli. Ibn Taymiyyah ya ce kafiri ne kai, ya kafirta shi, ya ci mutuncinsa. Shi ma ya ce ba zai yadda ba. Almajirai suka kai Ibn Taymiyyah ƙara, nan ma aka je aka rufe Ibn Taymiyyah a prison. Shigan Ibn Taymiyyah prison, ya shiga prison na biyar a nan Askandariya. Ya shiga prison a Askandariya a cikin watan Shawwal, tun 8 ga watan 10, tun 10 ga watan 3 har sai da ya kai 8 ga watan 10 a watan Shawwal Ibn Taymiyyah ya shiga ainihin cikin prison. Me dalilin shigan Ibn Taymiyyah prison? Dalilin shigan Ibn Taymiyyah prison shine akwai wani babban malami, babban mutum ana kiran shi Nasirul Manbiji, da wanda ake da wani babban mutum da ake kiran shi Jashin Care. Ibn Taymiyyah ya tsitsine musu, ya ci mutuncin su, ya wulaƙanta su. Ma'ana shi ne Ibn Taymiyyah daman ya saba wulaƙanta mutane da cin mutuncin al'umma. Wannan dalili yasa su ma suka ce ba za su yadda ba, suka kai kotu, aka kai Ibn Taymiyyah prison. Ibn Taymiyyah ya shiga prison na shida a rayuwar shi a garinsa, a unguwarsa Damashq. Mutanen unguwar Ibn Taymiyyah ma ba su yadda da mutuncin Ibn Taymiyyah ba. Ba su yadda ba. Eh, ba su yadda ba saboda me? A unguwar shi an kakkai shi prison a garin da yake har sau uku. Ya tafi wasu ƙasashe, can ma ya je yi taɓargazan, can ma an kulle shi a prison. Amma a garin Ibn Taymiyyah sau uku ana kulle shi a Damashq. Ibn Taymiyyah ya shiga prison na shida a garin Damashq, sai da ya sittatu ashhurin, sai da ya wata 6 a prison. Sittatu ashhurin, sai da ya yi ainihin wata 6. Ya shiga prison ainihin shekara ta 720 daidai. Ya shiga prison 12 ga watan 7. Menene dalilin da yasa Ibn Taymiyyah shiga prison na shida? Ya halatta haramun. Ibn Taymiyyah ya ce idan ka saki matar ka saki uku, Dawo da ita kai ta zaman aure da ita, kana jima'i da ita, matarka ce. Saki uku, Allah ya ce at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ibn Taymiyyah ce ko ka saki matarka saki uku, saki ɗaya ne. A nan ne malamai suka haɗu suka ce Ibn Taymiyyah na da taɓin hankali, saboda haka a kai shi prison a kulle shi, kai ya gurɓatar da aƙidan mutane. Wannan shi ne dalilin shiga Ibn Taymiyyah prison na shida. Shigan Ibn Taymiyyah prison na bakwai, ya shiga ne a garin Damashq, sai da yayi sanatani wa salasatu ashhurin, sai da ya shekara 2 har da wata 6 har da wata 3. A ƙarshe ma Ibn Taymiyyah a prison ya mutu. Duk da waɗansu kan ce wannan shine dalilin shigan shi har ya mutu a ciki, waɗansu kuma suka ce a'a, Ibn Taymiyyah yana da wani malami, malamin nan Kirista ne, domin Ibn Taymiyyah ɗan siyasa ne. Yadda kaga Wahabiyawa mayan siyasa kullum suna gindin 'yan siyasa, to sun gado ne daga wurin malamin su Ibn Taymiyyah. Sun gado ne daga wurin malamin su ɗan biɗa Ibn Taymiyyah, ba Yahude Ibn Taymiyyah, daga wurin shi suka gado harkan siyasa. Yana da wani malami, yana da wani mai gidan shi ɗan siyasa ne, arne ne, Kirista ne, sai ya zagi manzon Allah. Da ya zagi manzon Allah, ana ganin Ibn Taymiyyah ai mutumin arziki ne, malami ne. Aka zo aka gaya ma Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah da ya tashi yanke mai hukunci, sai yanke mai hukunci da san ra'ayi da san zuciya. Nan ne malaman da mai suka ce Ibn Taymiyyah bai da hankali, a zage manzon Allah, sai aka kai shi prison aka kulle. Kuma bayan an kai shi prison, saboda tsabagen borin kunya kuma sai ya kama rubutun wani littafi, Asaribul Maslulu ala Shatimir Rasuli, zararrar takobi a bisa wanda ya zage manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a bisa wanda ya zage manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To har ya zama ya mutu a can. Wasu ma suka ce a'a, dalilin shigan shi dalili ne akan mas'alan ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan littafin kun gan shi, a wannan littafin Kitabun Raddi alal Akana'i Qadil Malikiya. Wannan Akhana'i din wani babban malami ne na Malikiya. Ibn Taymiyyah, saboda kin Annabi, Ibn Taymiyyah ya wannan littafin ya mai raddi. To bari ku ji abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin wannan littafin, wanda wasu sun ce akan sanadiyar haka ma aka je aka kulle, aka je aka rufe Ibn Taymiyyah har sai da ya mutu a ina? Har sai da ya mutu a prison. Ka duba littafin nan, shafi na ainihin 52 daidai. Idan ka lissafa sadara ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, sadara ta 14 daidai, za ka ga inda aka ce babu, za ka ji inda aka rubuta itiyani masjidin nabiyyi li ajidil qabr laysa bida'a. Gashi nan inda na sa hannu. Ibn Taymiyyah ya ce ka je kabarin manzon Allah saboda kabarin manzon Allah aikin banza kai. Gashi, laysa bida'a, ba da'a ba ne. Gashi inji Ibn Taymiyyah. To akan wannan dalilin ma an sa Ibn Taymiyyah a prison, saboda ya nuna manzon Allah ba komai ba ne. Amma kuma shi a cikin Al-Uqudud Durriya, wannan littafin Abdulhadi ya ce qib in marratta bi Qasiyuna ala sara fihi dariqun alimun mutafarridu. Lalle in ka je Qasiyuna, in ka je kal'a inda kabarin Ibn Taymiyyah yake, kada ka wuce, ka tsaya, ka je ka ziyarci Ibn Taymiyyah, domin a cikin wannan makabartan dariqun alimun mutafarridu, akwai kabarin mutumin da duk duniya shi kaɗai ne, babu waninsa duk duniya. Sun hana a je a ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji dai kwanan nan wani baƙin Bayahude lukuwa yana nan, ainihin wannan ɗin nashi yana yau a social media. Wani baƙin Bayahude lukuwa, mun ji yadda ya fito ya ce ka je ka ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aikin banza ne. Mun kowa da kunnen shi ya ji. To a ina ya samu wannan koyarwan? Wallahi ya samo ta ne a cikin littattafan Ibn Taymiyyah, rena Annabi Muhammadu. Duk wani abu da zai nuna girma da daraja da kima na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen nan ba sa su tauye shi suke. Duk abin da zai nuna kuma ainihin, duk abin da zai nuna ainihin kaskanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan abin shi kuma san shi suke yi. Wahabiyawa suna son wannan abu. Amma in dai abin da zai nuna kaskanci ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, to wannan abin Wahabiyawa ainihin so suke yi. In kuma wanda zai ainihin nuna darajar manzon Allah ne, to wannan abin ba san shi suke yi ba. To wannan su ne dalilai da yasa Ibn Taymiyyah aka kai shi prison, kai har ma ya je ya mutu a cikin prison. Bayan ya mutu a cikin prison, abin da zai baku mamaki, abin da zai baku mamaki, Ibn Taymiyyah sai gashi wai an zo an sha ruwan gawan Ibn Taymiyyah, ruwan wanka, ruwan gawa, ruwan gawa, gawa fa ruwan Haka suka raba a tsakaninsu. A ina na karanta? A cikin wannan littafi na Ibn Taymiyyah na Abdul Hadi, inda ya tabbatar da cewa sanda Ibn Taymiyyah ya mutu, wallahi tallahi an sha ruwan gawansa. An sha ruwan gawan Ibn Taymiyyah. An sha ruwan gawan Ibn Taymiyyah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna. Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai da wata kima. Annabi bai da wata maziyya. Annabi bai da wata daraja. Amma Ibn Taymiyyah, saboda matsayinsa a wurin shi, matsayin Ibn Taymiyyah a wurin su, wallahi ya fi matsayin manzo Allah. Ka kaddara cewa duk wahabiyawan duniya da taimiyawan duniya, matsayin Ibn Taymiyyah a wurin su wallahi ya fi matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan haka yake. Matsayin Ibn Taymiyyah ya fi matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin wa? A wurin wahabiyawa. A wurin wahabiyawa matsayin Ibn Taymiyyah. Idan ka duba wannan shafi na 332, za ka ji ya ce wa zakarar Sheku Alamuddini Albarzaliyu wa gairuhu anna fi shahari Shawwal, lallai a cikin watan Shawwal sujina. Ka ga dama na karanta wancan min sittati saba'in wa saba'a mi'a, kuma na karanta min shahari Shawwal, a watan Shawwal sujina Shekul Islam Ibn Taymiyya, an rufe shehun musulunci Ibn Taymiyya. Gashi an rufe shehun musulunci Ibn Taymiyya, gashi kamar yadda na gaya muku a cikin wannan littafi. In ka duba shafi irin nawa 333, gashi Ibn Taymiyya ya je prison. Na gaya muku duk a cikin littattafan ne, ba a ko'ina ba ne, a cikin littattafan ne na ciro wa'innan abubuwa wanda yake tabbatar da Ibn Taymiyya ya shiga cikin prison, ba a cikin littattafan mu ba ne. Sannan abu na gaba da nake so na mana bayani a kai shine Ibn Taymiyya yana zagin Sayyidina Ali, yana cin mutuncin Sayyidina Ali. Ibn Taymiyya yana cin mutuncin Sayyidina Ali. Ibn Taymiyya yana cin mutuncin Sayyidina Ali. Idan ka duba cikin littafin Minhajus Sunna na Ibn Taymiyya, shafi na 80 daidai, zaka ji inda Ibn Taymiyya yake cewa la yujaba an yakuna masawiya lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali bai kamata ba ku rinka kamanta shi ko ku rinka daidaita shi ko ku rinka ainihin bashi daraja da maziya irin wacce manzala sallallahu alaihi wasallam ya bashi fi shay'in min al-ashiya, a cikin kowane irin abu. Bal ba haka ba, wala an yakuna abdala min sa'ir sahabati mutlaqan. Sayyidina Ali babu wanda ya fi a cikin sahabbai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sayyidina Ali babu wanda ya fi a cikin sahabbai mutlaqan, saki faɗa ga baki ɗaya sahabbai babu wanda Sayyidina Ali ya fi shi. Gashi wannan ba wulaƙanta Sayyidina Ali, wannan ba zagin Sayyidina Ali ba ne. To bari ku ji, bai ma tsaya nan ba, sai ya ce min sa'ir sahabati mutlaqan bal lahu bil mubahalati nau'un fadilatin. Kawai ya dan samu wata dan falala ne kawai da aka yi mubahala tare da shi. Mubahalan nan, dan wannan dan falalan kawai ya samu da aka yi mubahala menene tare da shi. An gane ko? Wa hiya mushtarikatun bainahu wa baina Fatima. Wannan abu ne wanda yayi tarayya tsakanin shi da Fatima wa Hassan wa Hussein da Hassan da Hussein. Ce laysat min kasa'isil imamati. Wannan baya nuna cewa wani keɓantaccen abu ne na shugabanci. Wannan baya nuna wani keɓantaccen abu ne na shugabanci. Fa inna kasa'is al-imama la yusabbitu lin nisa, domin ainihin shugabanci na mata baya inganta. Sai ya ce wala yaktadi bi an yakuna man bahala bihi abdal min jami'i sahaba. Baya nuna cewa wai dan annabi ya mubahala da Sayyidina Ali ya fi kowane sahabbai. Dan Allah wannan ba kiyayya ba ne, ba kiyayya ba ne da yake nuna ma Sayyidina Ali karara. To bari ku ji Ga abin da Ibn Taymiyyah sai ya ce, kama lam yujab an takuna Fadima wa Hasanun wa Husainu afdal min jami'i sahaba, kamar yadda Fadima da Hasan Husainu ba su fi kowane sahabi ba. Dan Allah dan Annabi ku ji, ka duba Minhajus Sunna, ka duba Minhajus Sunna na Ibn Taymiyyah, mujalladi na 4, kun gani, gashi mujalladi na 4, Minhajus Sunna, kun gani, Minhajus Sunna mujalladi na 4, shafi na 80 dai, shafi na ainihin 80 daidai, shafi na 80 daidai, shafi na 80 daidai, mujalladi na 4, Minhajus Sunna. Idan muka ƙara gaba, idan muka ƙara gaba, idan muka ƙara gaba cikin Minhajus Sunna, idan muka ƙara gaba cikin Minhajus Sunna, za mu ji inda Ibn Taymiyyah shafi mujalladi na 4n, shafi na 100, shafi na 700, shafi na 720 da shafi na 728. Ga abin da Ibn Taymiyyah yake cewa: inna Allaha kada akbara, lalle Allah ya ba da labari, annahu sayaj'alu lil ladzina amanu wa amilus salihati, zai sanya ga wanda suka yi imani da Allah suka aikata aiki na ƙwarai wudda, Allah zai sa a so su. Wa haza wa'dun minhu sadiqun, wannan alƙawari ne daga Allah kuma gaskiya ne. Wa ma'lumun, sananne ne, anna Allah tabaraka wa ta'ala qad ja'ala lis sahabati mawaddatan, Allah ya sanya masa sahabbai soyayya fi qalbi kulli muslimin, a cikin zuciyar kowane musulmi dole ya jera san sahabbai, la siyamal khulafa'u, musamman ma kalifofin manzon Allah radiyallahu anhu, Allah ya kara musu yadda. In ji Ibn Taymiyyah ce la siyama Abubakar, musamman ma Abubakar, wa Umar da Umar. Fa inna ammata sahabati wa tabi'ina, domin yawancin sahabbai da tabi'ai, kanu yuwaddunahuma, sun kasance suna son Abubakar da Umar. Wa kanu khairal quruni, sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru su ne mafi alkhairin karni. Walam yakun Aliyu kazalika, amma Aliyu shi bai samu wannan matsayin ba, ba a san shi, ba abun so ba ne. Su ne khairul quruni, amma sayyidina Aliyu shi ba khairul quruni ba ne, ba khairul quruni ba ne. Gashi inji Ibnu Taymiyyah, fa inna kasiran min as-sahabati, domin yawanci da yawa daga cikin sahabbai, wa tabi'ina da tabi'ai, kanu yubghiduna, sun kasance suna kin Ali. To duk wanda yake Ali munafiki ne, ko da sahabi ne, ko da sahabi ne, in yaki sayyidina Ali munafiki ne. Domin annabi yana cewa la yuhibbuhu illa mu'minun wa la yubghiduhu illa munafiqun. Ba mai son sayyidina Ali sai mumini, ba mai kin sayyidina Ali sai munafiki. To duk wanda ya ki sayyidina Ali munafiki ne. Wa yasubbunahu, suna zagin sa, wa yuqatilunahu, suna yakan sa. To da wannan ne shi ma Ibnu Taymiyyah sai ya koyi, sai ya zama ya koyar da ɗalibansa. Yanzu ka duba akwai Haifan, Haifan ya ce ma sayyidina Aliyu munafiki. Jalo Jalingo ya ce ma sayyidina Aliyu munafiki. Wayannan ɗaliban waye? Gabaki ɗaya su ɗaliban Ibnu Taymiyyah ne, ɗalibai ne. In ka ji kiyayyar annabi da kiyayyar ahlul baiti, to malam Ibnu Taymiyyah shi ya koyar. Amma gidan sufaye sai dai soyayyar annabi da soyayyar ahlul baiti. Idan ka duba Minhajus Sunna, gashi nan a gabana kuna kallo, gashi idan ka duba shafi na 722 za ka ga wannan karatun. Gashi ga Minhajus Sunna, za ka ga wannan karatun. Sa'an nan idan ka wuce gaba, kana wucewa gaba kaɗan, za ka ji inda Ibn Taimiyya yake cewa ana amiral mu'minina lam yakun mu'minan, lallai sayyidina Aliyu ba mumini ba ne, sayyidina Aliyu ba mumini ba ne, ba mumini ba ne. Haka Ibn Taymiyyah gashi ne faɗa. Walam ya'mal al-a'mal as-salihah, Sayyidina Aliyu bai aikata aikin ƙwarai ba. Lihaza, saboda wannan dalilin, la yada'u Allahu mahabbatahu fi qulubi sahaba wa tabi'in, saboda haka ne Allah bai sanya soyayya shi a cikin zuciyar sahabbai da tabi'ai ba. Wannan ba zagi ba ne? In kun isa ku zo ku ƙaryata, gashi a cikin littafin ku Minhajus Sunna.
Minhajus Sunna. Wa in kana qad wa'ada, duk da Allah yayi alkawari, fil Qur'ani, a cikin Qur'ani, an yada mahabbatul mu'minina, zai sanya ainihin soyayyan ainihin muminai, fi qulubil jami, a cikin zuciyar ainihin dukkansu. Wannan ba cin mutunci ga Sayyidina Ali ba? Wannan ba zagi ga Sayyidina Ali ba? In mun gaya muku Ibn Taymiyyah yana zagin Sayyidina Ali, ku zo kuna ƙaryatawa. To gashi a cikin littafin ku, idan kun isa ku zo ku kare, gashi. Minhajus Sunna, in kun isa ku zo ku kare, gashi. Wannan kenan. Mu je na kuɗa ta yanzu, mun kawo hujjan mu cewa Ibn Taymiyyah na zagin Sayyidina Ali a cikin littafin Ibn Taymiyyah. In ka isa ka zo ka kare, mun kawo hujjan mu yanzu. Sai nukuda ta gaba. Nukuda ta gaba ita ce Ibn Taymiyyah ya ce anna Ahmad bin Hanbali ra'a rabbahu aksar min mi'a marratin. Lalle Ahmad ɗan Hanbali ya ga ubangijinsa fiye da so 100 a cikin bacci, a cikin wannan littafin Minhajus Sunna. To muna so ku Wahabiyawa ku zo ku gaya mana ya kalan Allah yake. Ya kalan Allah yake? Kun yi ƙoƙari ku kora ganin Allah ga manzon Allah, amma saboda Ibn Taymiyyah yana so a kambama malaminsa Ahmad bin Hanbali, duk da Ahmad bin Hanbali abin girmamawa ne a wurinmu. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai masu mazhaba, shine mai mazhabar Hanbaliya, malamin Ibn Taymiyyah ne. To ya ce ya ga ubangijinsa a cikin bacci fiye da so 100. To muna tambaya, yaya kalan ubangijin yake? Ibn Taymiyyah ya ce wa laysa Aliyun abdal ahlul baiti. Aliyu ba shi ba ne yafi kowa a cikin ahlul baitin Annabi, akwai wanda suka fi shi. Gashi, ka duba shafi na 154. In ka duba mujalladi na 4 daidai zaka samu. Sannan a nan ya ce wa laysa idza kana Aliyu abdal ahlul baiti ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yajibu an yakuna abdalin nas ba'dahu. Idan Sayyidina Aliyu ya zama shine mafifici a cikin ahlul baiti, a kaddara ma ya zama shine mafifici a cikin ahlul baiti, to bai zama kuma a ce shi yafi kowa daraja bayan Annabi baya nan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi, ga wurin inda na ja layi, gashi, gashi, ku duba ku gani. Faɗan Ibn Taymiyyah. In mun ce Ibn Taymiyyah yana zagin Sayyidina Ali, haka Maulana Dr. Shatima Al-Miskin ya zo yana gaya muku, kuna ƙaryatawa, kuna cewa hakan bai tabbata ba. Eh, gashi. Sannan ka ji abin da Ibn Taymiyyah, saboda ƙiyya Sayyidina Ali, ai da ba za ka haɗa Sayyidina Ali da wasu annabawa ba. Wala raiba anna nabiyyana Muhammad, ba kokonto lalle annabi Muhammadu afdal min Adama, ya fi Adamu. Walakin na Adama, sai da annabi Adamu afdalu min Ali, ya fi Ali wa Fadima wa Hassan wa Husaini. Dan Allah ka ji. In banda Ibn Taymiyyah talasuru ne, me naka na haɗa ainihin an Sayyidina Aliyu da Sayyidina Fadima da annabi Adamu Abul Bashari? Dan dai ya nuna muku kiyayya Sayyidina Aliyu a fili shine har zai muƙarana shi ma da annabawa. Ibn Taymiyyah, ka ji tsoron Allah, duk da dai ka mutu. Amma aqidan nan taka gurɓatacce, aqidan nan naka tana nan tana tasiri a cikin zuciyar almajiranka. Ya ku almajiran Ibn Taymiyyah, ku ji tsoron Allah, kun ji irin aqidan malamin ku. Aqidan malamin ku aqida ta kiyayyar Ahlul Bait. Wanda kuma duk wanda ya mutu a bisa wannan aqida, wallahi tallahi yayi asara. Ba karamar asara yayi ba. Asaran ma ta lamba 1. Duk wanda ya mutu akan wannan aqida yayi asara ta lamba 1. Ba ta lamba 2 ba, ta lamba 1 asarar da yi. Yayi asara ta lamba 1. Saboda haka waɗannan suna daga cikin dalilai da yasa muka ce wallahi ba za mu yi addinin wahabiyanci ba. Domin addinin wahabiyanci babu komai a cikin shi illa maguzanci. Ba komai ba ne a cikin addinin wahabiyanci face maguzanci. Maguzanci ne zalla da kuma yahudanci zalla. Babu wani abu wanda ba wannan ba. Ba wani abu wanda ba wannan ba a cikin addinin wahabiyanci. Da wannan ne muka barranta Ba za mu yi addinin wahabiyanci ba, za mu bi aƙidar Ibn Taymiyyah ba, ba za mu bi aƙidar ɗan Abdul Wahhab ba, sannan ba za mu bi aƙidar Albani ba, ba za mu bi aƙidar Bin Baz ba, ba za mu bi aƙidar Usaimin ba, ba za mu bi aƙidar Salih bin Fauzan ba, ba za mu bi aƙida ta kowane ainihin Bayahudi, ainihin Bawahabi ba, domin ba aƙida ba ce ta Allah, ba aƙida ba ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, aƙida ce kawai ta san zuciya. Aƙida ce ta mene? Ta san zuciya. Aƙida ce ta Yahudawa. Ba za mu bi ta ba wallahi. Ba za mu taɓa yi ba. Muna fata da mu da zuri'an mu Allah ya nisantar da mu da wannan guba ta wannan mummunan gurɓatacciyar aƙida, alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka muna so ku zo ku kare. Sannan abu na gaba ya shine Ibn Taymiyyah ya ce hawadis la awwala laha. Ga Majmu'ul Fatawa ya ce hawadis la awwala laha, fararin abubuwa ba su da farko, sun fara ne da Allah. Ibn Taymiyyah ya ce komai Allah ne. Ibn Taymiyyah shine farkon ɗan haƙiƙa da ya fara cewa komai Allah ne, hawadis la awwala laha. Ibn Taymiyyah ya ce komai Allah ne. Idan ka duba Majmu'ul Fatawa kamar yadda kuke gani irin nawa, mujalladi na 6, shafi na 250 da shafi na 250 da ainihin shida, Ibn Taymiyyah ga abin da ya faɗa, ga abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Kuma kamar yadda Ikimimi ya yi mai raddi. Ibn Taymiyyah ya ce hawadis la awwala laha, fararrun abubuwa ba su da farko, sun fara ne da Allah. Lam tazal ma'allahi, fararrun abubuwa irin su Lauhul Mahfuzi, irin su Kursiyu, irin su duka wa'innan sun fara ne tare da Allah. Lam tazal ma'allahi, ba su gushe ba tare da Allah. Ai lam yataqaddami Allahu jinsal hawadisi, Allah bai rigaye jinsin fararrun abubuwa ba, sun fara ne tare da Allah. Wa inna ma taqaddama afradahu almuayyana, kawai ɗaiɗaikun abubuwa Allah ya riga su, amma sauran abubuwa sun fara ne tare da Allah. Wannan aƙidar komai Allah take nufi. Gashi a cikin littafin ku, gashi nan a cikin littafin ku, gashi nan a cikin littafin ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai anna kulla fardin min afradil hawaris, Ibn Taymiyyah ce lalle kowane ɗaya daga cikin fararrun abubuwa bi ainihi hadisun makhluqun, da ainihinsa fararre ne kuma abin halitta ne. Wa amma jinsul hawadisi, amma jinsin abubuwan da ake kira da hawadis, fa huwa azaliyun, wannan abin tun fil azal abin ya fara, kama anna Allah azali, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake shi ma azali ne. Ai lam yasbiquhu Allah, Allah bai riga wannan bil wujudi da samuwa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah bai riga fararrun abubuwa samuwa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan magana kuma ba wai sai wannan littafin ba, in ka duba al-maqul li sahih al-manqul, in ka duba zaka gani. Sannan har ila in ka duba cikin Minhajus Sunna ma zaka gani. Sannan in ka duba cikin littafin Hadisun Nuzul zaka gani. Sannan in ka duba cikin littafin Hadisu Imrana, Sharhu Hadisu Imrana zaka gani. In ka duba cikin littafin Naqd Maratibul Ijma zaka gani. Idan ka duba cikin Majmu'atu Tafsir min Sitti Suwarin shi ma zaka gani. Sannan kuma cikin wannan littafin da nake karantawa, Majmu'ul Fatawa, gashi shi ma Ibn Taymiyyah ya kawo hawadisa la awwal. In kun isa ku kare, ku ce wannan aqida ba aqida kafirai bace. Ku kare in kun isa, ba ma gwan mu sai da zakara. Idan kun isa ku kare, in ba aqidar ku bace sai mu ji. Idan wannan aqidar in ko ba maganar malamin ku ba ne, nan ma sai mu ji. In kun isa ku kare. Hawadis la awwala laha.
Fararrun abubuwa ba su da farko, sun fara ne da Allah. Sun fara ne da mene? Sun fara ne da Allah. Saboda haka lallai lallai ina gaya muku, Wahabiyawa, ku shirya. Wallahi ku shirya, mai ɓaro ta ya zo fa. Zai ta ɓaro gaskiya. Masu baƙin ciki suna baƙin ciki, duk da dai a ɗanta Idris ɗan tashan Bauchi ya zo ya fassara wai mai ɓaro ta. Kuna ji ko a karatu muna cewa ma'anan mai ɓaro ta mai ɓara gaskiya. Amma ya ɗan Idris ɗan tashan Bauchi ya zo ya fassara mai ɓaro da wani fassara na son zuciya shi, wanda kuma mun bashi da Allah. To aƙida ta gaba ita ce aƙidan yi ma Allah jiki. Ibn Taymiyyah mujassimi ne. Ibn Taymiyyah mujassimi ne. Me ma'anar mujassimi? Ibn Taymiyyah yana yi ma Allah jiki. Ibn Taymiyyah yana yi wa Allah mene? Yana yi wa Allah jiki. Ibn Taymiyyah na yi wa Allah jiki. Ibn Taymiyyah na yi wa Allah jiki. Ibn Taymiyyah na yi wa Allah jiki. Ka duba wannan littafin gashi mai suna Wahabiyat. An gan shi? Wahabiyat. Kun gan shi ko? To ku duba wannan littafin mai suna Wahabiyat. Wahabiyat. Gashi. Littafin Wahabiyat. Kai sunan shi ma Wahabiyat. Ibn Taymiyyah suna ɗaya daga cikin mutanen da suke a wani babin suke ƙaryata annabi bai ga Allah ba, amma in suna son su munanta ma Allah halitta, to sun san yadda suke su gyara maganan saboda maganan su ta yi daɗi, mai mabiyansu kuma a ruɗar da su. Ibn Taymiyyah ya ce fa iza ana bi rabbi, yana ba da labari mi'raji da ake da manzala sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi ya ce fa iza ana bi rabbi, sai ga ni ga ubangiji na, fi ahsani suratin, a cikin mafi kyawun sura, sarihin, a bayyane, bi anna allazi kana fi ahsani suratin, wanda ya kasance a cikin mafi kyawun sura, huwa rabbu, shine ubangiji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka duba yadda Ibn Taymiyyah yake siffanta Allah da sura. Wannan mummunan aƙida ce, ba a siffanta Allah, laisa kamislihi shay'un, Allah ba a suranta shi da sura. Wannan ba yi ma Allah jiki ba ne. Wannan ba yi ma Allah jiki ba ne. Ya ku Wahabiyawa, ina Attanshawi, Idris ɗan tashan Bauchi, ina Alkanawi, ka zo ka kira. Ku biyo nan tashar, duk da dai wannan tasha ta fi ƙarfin ku. Hassana da baƙin ciki da kuke ma wannan tashar kuma ilal amam. Ina kake kai ainihin Talba, ina Talba Ahmad Zinatul Hawa, kana ina? Ku zo in kun isa ku zo ku gara wannan aƙidar. Waye nan? Ku zo in kun isa ku kare. Ba wanda ya sai iya kare aƙidar nan a cikin ku. Idan mun tafi gaba, za ka ji inda Ibn Taymiyyah yake cewa innan nabiyya yazkuru annahu ra'a rabbahu. Lalle annabi yana ambata, kaga yana cewa yazkuru, yana ambata, annahu ra'a rabbahu. Nan tunda yana so ya kafa hujja yayi ma Allah jiki, sai ya kawo cewa annabi ya ambata cewa ya ga ubangijinsa fi surati shabbin, a cikin sura ta saurayi. Inna lillahi. Sai Ibn Taymiyyah ya siffanta annabi da saurayi, ya siffanta Allah da jikin saurayi. Wannan ba yi ma Allah jiki ba ne. Ba yi ma Allah jiki ba ne. Mufirin rijilawu, kafar Allah cikakkiya, saurayi mai cikakken kafa, fi khidir na alai, fi khidir, a wani dausayi koriya, alaihi na alani, a kafar Allah akwai takalma guda biyu min zahabin, na zinari, wa ala wajihi firash, a fuskan Allah akwai wata irin shimfiɗa min zahabin, na zinari. Wannan ba yi ma Allah jiki ba ne. Wannan ba yi ma Allah jiki ba ne. Ba yi ma Allah jiki ba ne wannan. Sannan har ila yau a cikin wannan littafi Alwahabiyat, Ibn Taymiyyah yana cewa lamma anna Allah tabaraka wa ta'ala lamma intaha min al-khalqi, Allah tabaraka wa ta'ala yayin da ya gama halittansa, istalqa wa wada'a rijlan ala rijlin, kai sai ya daidaitu, sai Allah ya ɗaura kafa shi ɗaya akan ɗaya. Wannan ba yi ma Allah jiki ba ne. Rijlin ala rijlin, Allah ya ɗaura kafa ɗaya akan ɗaya. Wannan ba yi ma Allah jiki ba ne. Ba yi ma Allah jiki ba ne. Sannan har ila yau Abu Hayyan al-Andalusi a cikin An-Nahrul Mad fi tafsiri Ayatul Kursi ya ce wa qara'tu fi kitabi Ahmad ibn Taymiyyah, na karanta a cikin littafin Ibn Taymiyyah, hadha allazi asarna, Ibn Taymiyyah da muka yi zamani ɗaya da shi, wa huwa bi kaddihi, na karanta da rubutun Ibn Taymiyyah, sammahu kitab al-arshi, ya sanya ma littafin suna littafin al-arshi. Ibn Taymiyyah ce inna Allah ta'ala inna Allah tabaraka wa ta'ala yajlisu alal kursi, Allah yana zaune akan kujera. Zaune, Allah yana zaune, ya kai dan Taymiyyah kama Allah wuri. Allah yana zaune, zaune, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna Allah yajlisu, Allah yana zaune alal kursi akan kujera, wa qad akala minhu makanan yuq'iduhu minhu rasulullah wa rasulullah sallallahu. Allah ya bar wani wuri ma zai zaunar da annabi a wurin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan ba yi ma Allah jiki ba ne. Sannan har ila yau in ka duba cikin littafin Bayanu Talbisul Jahamiyya na Ibn Taymiyyah, zaka ji inda Ibn Taymiyyah ke cewa walau sha'a, walau qad sha'a, da Allah ya ga dama, lastaqarra ala zari ba'udatin, da Allah ya zauna a bayan sauro, fastaqallatu bihi, kuma sauran zai ɗauke shi, bi qudratihi, da qudra na Allah, wa lutfi rububiyyatihi, da tausasawar rububiyyarsa, fa kaifa ala arshin azim, ce an ce Allah ya zauna akan kujera mai girma. Wannan ba yi ma Allah jiki ba da Ibn Taymiyyah ke yi. Wa fi kitabi muwafaqati sarihil maquli li sahihil manqul, shi kuma ga abin da aka nassanto daga Ibn Taymiyyah. Malam ya ce wannan fa littafin sunan shi al-Wahabiyya. Ibn Taymiyyah, lamarin Ibn Taymiyyah ya ce wa laysa fi kitabillah, bai zama cikin littafin Allah ba, wala sunnati rasulillah, wala sunnati rasulihi, ko sunnan manzansa, wala qauli ahadin min as-salafi, ko kuma maganar ɗaya daga cikin salafawa, al'umma na al'umma wa mata da shugabansa, annahu laysa bi jismin, ba samu wanda ya ce Allah ba jiki ba ne. Kaga nan ya tabbatar da Allah jiki ne, ba samu wanda ya ce Allah. To ga mu mun ce Allah ba jiki ba ne. Ga mu mun ƙaryata ga Ibn Taymiyyah, mu mun ce Allah ba jiki ba ne. Ga mu mun ƙaryata ka, mun ce Allah ba jiki ba ne. Ibn Taymiyyah ce annal maqamal Mahmud lin nabi, lalle wannan wuri da ake cewa maqamal Mahmud lin nabi, in an zo an yi da sallah ana roƙon manzo Allah maqamal Mahmud, ya ce ai ba ko ina ba ne, ai qu'uduhu sallallahu alaihi wasallam ma'a rabbi alal arshi, shine annabi zai zauna tare da Allah kan al'arshi. Wannan ba yi ma Allah jiki ba ne. Sannan Ibn Taymiyyah ya faɗa har yau a cikin Minhajus Sunna, ya ce al'arshu mawdu'u qadamai, al'arshi wuri ne da Allah yake sanya kafafuwarsa, digadigansa, wuri ne da Allah ke sanya digadigansa. Wannan ba yi ma Allah jiki ba ne. Wannan ba yi ma Allah jiki ba ne a cikin littafan ku ya ku Wahabiyawa. Ba yi ma Allah jiki ba ne. To sai abu na gaba, abu na gaba, Ibn Taymiyyah yana nuna tafiyar Allah. Ibn Taymiyyah yana nuna tafiyar Allah. Ibn Taymiyyah yana nuna tafiyar mai? Ibn Taymiyyah yana nuna tafiyar Allah. Ibn Taymiyyah yana nuna tafiya, menene tafiyar Allah? A ina aka samu wannan zancen? Inda aka samu wannan zancen shine, kuma abin da zai baka mamaki, akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda hadisi ne ingantacce, a karajahul Bukhari fi sahihi. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin wa Muslim da Muslim an Abi Huraira, daga Abu Huraira Allah ya kara masa yadda, ya ce annan Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce yanzulu rabbuna, yanzilu rabbuna, Ubangijinmu yana sakowa, tabaraka wa ta'ala, kulla lailatin, kowane dare, ila sama'i duniya, zuwa saman duniya, Hina ya buƙa sulusul lailil akir, lokacin da sulusin dare na ƙarshe yake wanzuwa. Ya kula, Allah zai ce: man yad'uni, wa zai roƙe ni, fa astajiba lahu, in amsa masa. Wa man yas'alni, wa zai roƙe ni, fa ubiyahu, in bashi. Wa man yastaghfiruni, wa zai nemi gafara na, fa aghfir lahu, in gafarta masa. Wannan hadisi ne aƙalla ba aksara ba, rawa hazal hadisa an nabi sallallahu alaihi wasallam nahu min 28 sahabiyan, fiye da kusan sahabbai 27 suka rawaito wannan hadisin saboda tsabagen ingancin hadisin. To, Ibn Taymiyya, wata rana Ibn Baduda ya ba mu labari. Ibn Baduda ya ba mu labari kamar yadda ya zo a cikin wannan littafi na ainihin Ibn Baduda, Tufa tashi, Tuhfatul Amsar. Lallai ga abin da Ibn Baduda ya ce. Malai ce wa haka za sakatar ulama wa an al-aqaidi al-munharifa bi quwwati sultan. Akwai aƙidoji na Ibn Taymiyyah mugaye wanda aka shiru da su saboda an mugayen aƙidu saboda zalunci na sarakai. Sai ce waji da Ibn Taymiyyah majaluhu, amma fa waje da Ibn Taymiyyah majaluhu, sai Ibn Taymiyyah ya samu ainihin wurinsa da ya tahaddasa saboda ya ta magana kaifa ya sha yadda ya ga dama ya batar da al'umma. Wa qad nuqila lana wa qad naqala lana shahidu aynan shahidu ayan, wanda ya gani da ido shi ya nakalto mana wannan maganar, wanda ya gani da idanun shi ya nakalto mana itika da Ibn Taymiyyah, ainihin aqidar Ibn Taymiyyah fillahi, a cikin lamarin Allah. Wa huwa zalikar rahil, shine wannan matabiyin nan ashahiru sananne Ibn Baduda. Wata rana fasada ba an hadara yawman darsa Ibn Taymiyyah, wata rana ya je ya halarci darasin Ibn Taymiyyah fil masjid, a masallaci al-Umawi, masallacin Umawi. Qala, sai ya ce wa kuntu izzaka bi Damashq, a lokacin na kasance a Damashq, inji Ibn Baduda. Fadartu yawmal juma'ati, sai na halarci wannan masallaci ranar Juma'a. Wa huwa ya izun nasa, Ibn Taymiyyah yana ma mutane wa'azi ala mimbaril jami'i, a bisa mimbarin masallacin, wa yuzakkiruhum, yana tunasar da su. Fa kana min jumlati kalamihi, yana daga cikin jumlan kalaman da Ibn Taymiyyah na ji ya faɗa ni Ibn Baduda da kunne na, an ƙala, har Ibn Taymiyyah ya ce inna Allah yanzilu ila sama'i dunya, Allah yana saukowa saman duniya, kan zuli haza, kamar yadda nake saukowa wannan. Wa nazala darajatan min al-minbari, sai Ibn Taymiyyah sai ya sauko taku ɗaya daga minbari. Ibn Taymiyyah sai ya nuna irin tafiyar Allah. Kan zuli haza, kamar yadda nake saukowa wannan, Ibn Taymiyyah sai ya nuna tafiyar Allah. To ba kun ce Ibn Taymiyyah baya ma Allah jiki, gashi. Kuma wannan magana da kuke gani, in mun gama karantawa, Ibn Hajar ya kawo a cikin littafinsa Ad-Durrul Kamina, kuma za mu karanta muku yadda Ibn Hajar ya tabbatar da wannan magana a cikin littafinsa. Fa'aradahu faqihun malikiyun, sai wani malamin fiqhu sai ya bujiro wa Ibn Taymiyyah, yu'rafu bi Ibn Zahara, ana kiran malamin dan Zahara, wa ankara alayhi ma takallama bihi, yayi musu abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Ga ma abin da ya ce cewa ya kazzabta Ibn Taymiyyah, ta'ala Allahu an zalika. Ibn Taymiyyah kai ƙarya, Allah ya girmama a ce ga irin tafiyar Allah. Sai malam ya ce faqamatil ammatu ila hazal faqi, sai ɗaliban Ibn Taymiyyah da yawa sai suka taso suka zo wajen wannan malamin fiqhin, wa darabuhu bil aidi, suka dake shi da hannu, wanne al da takalma, darban kasiran, duka mai yawa, hatta saka dat amamatuhu, har sai da ainihin rawanin shi ya faɗo a kansa. Wa zahara ala, sai da mutumin ya faɗo. Sai da mutum menene ya faɗo. To wannan shi ke tabbatar da cewa lallai Ibn Taymiyyah ya nuna irin tafiyar Allah.
Amma da yake Wahabiyawa maha'inta ne, in an ce hadisi ma ja amir rasulillahi min qawlin aw fi'lin aw taqririn, abinda annabi ya aikata, abinda annabi ya faɗa, abinda annabi ya ga ana yi bai hana ba, shi ake rubuta ya zama hadisi. To Ibnu Taymiyya tunda ya san kwaba ne, taɓargaza ne, ai ba zai rubuta a cikin littafinsa ba. Abu ne wanda aka ga yana yi, ta yaya zai rubuta a littafinsa? Amma wanda suka ga yana aikatawa su suka nakalto mana, suka kawo mana. Amma saboda Wahabiyawa su burin su ga sun motar da hankalin mutane, idan ka kawo musu wannan magana sai su ce maka a nuna musu inda Ibn Taymiyyah ya rubuta a littafinsa. Ai wannan ba rubuta ya ba, aikatawa yayi, faɗa yayi aka gani. Wanda ya faɗa a gabansu suka gani sai suka rubuta. Amma shi tun da ya san tabargaza yi, ai ba zai rubuta a cikin littafinsa ba. Kamar ni ne ka ganni a matsayina na malami ko misali ko na ɗalibi, sai ga na je na aikata wani abu. Ka kai zaka iya nakalto abin, gani kai na aikata, zaka iya bada labari na ga wane ya aikata, kuma hujja ne a kaina saboda na aikata. Ba sai abin da na rubuta ne zai zama hujja a gare ni, a'a, abin da na aikata zai iya zama mun hujja, ko abin da na faɗa ban rubuta ba zai iya zama hujja a kaina. To Ibnu Taymiyya ba rubuta wai a littafinsa ba, mu gaya muku, faɗa yayi a masallacin Juma'a, sai aka ji, sai aka nakalto. To almajiransa sai suke musawa. Amma ga Ibnu Hajar al-Asqalani a cikin littafinsa Ad-Durar Kamina, ga littafin Durar Kamina, Ibn Hajar ya ce, Ibn Hajar ya ce, Annabi Taymiyya, lalle dan Taymiyya, zakara hadisan nuzul, ya ambaci hadisin nuzul, fa nazala anil minbari, sai aga ya sauko akan mimbari, darajataini, yayi taku guda biyu, faqala ka nuzuli haza. Ibn Taymiyya ya ce Allah yana saukowa kamar yadda nake saukowa. Sai Ibn Hajar ya ce fa nusiba ilaihi tajsim, daga nan aka ce Ibn Taymiyya yana ma Allah jiki. Gashi Ibn Hajar al-Asqalani, gashi Ad-Durar al-Kamina, Ibn Hajar al-Asqalani ya tabbatar da Ibn Taymiyya ya faɗa wannan abun a cikin littafi, ya faɗa wannan abun. Daga nan aka ce Ibn Taymiyya mujassimi ne. In kun isa ku zo ku kare Ibn Taymiyya ba mujassimi ba ne, idan har kun isa. Shine abin da muke so ku kawo mana, ku kare Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya ba mujassimi ba ne, shine abin da muke muradi da ku. Ku zo ku kare Ibn Taymiyya, ku ce Ibn Taymiyya ba mujassimi ba ne. Kuma bari ku ji na gaya muku, lokacin da Ibn Taymiyya ya magana akan hawadis la awwala laha, akwai Sheikh Bahauddin Abdul Wahhab ibn Abdurrahman al-Ikmimi Ash-Shafi'i al-Misri, wanda ya rasu a shekara ta 713 daidai ya rasu. Yana daga cikin min ulama'i alƙarni samin min hijira, yana daga cikin malamai ƙarni na samin takwas na hijira. Da ya zo ya ce faɗan Ibn Taimiyya da yake cewa hawadis la awwala laha, har ya karanto da abubuwan da Ibn Taymiyya a cikin littafin sa, sai ya ce lallai wannan yana ɗaya daga cikin ƙaulin mubdi ila tiqadatin khatira. Maganar Ibn Taymiyya magana ce wacce tana da haɗari mai girma, haɗari take da shi maganar Ibn Taymiyya. Shi ma ya tabbatar da Ibn Taymiyya ya faɗa. Sannan a Sheikh Abdullahi Al-Harari shi ma ya faɗa a cikin littafinsa Al-Maqalatu Sunniya fi Kashfi Dalalati Ahmad Ibn Taymiyya, maganganu na sunna a cikin yaye bata bata irin bace bace bata na Ibn Taymiyya. Sai ce hazil mas'ala min ashba'il masail, wannan mas'alar ta daga cikin matsaloli masu muni liti qalatin lati karaja biha Ibn Taymiyya, daga cikin aqidun da Ibn Taymiyya ya fito da su, an sahihil aqli wa sarihil naqli, daga ainihin kyakkyawan ingantaccen hankali da kuma ingantaccen cirowa, wa ijma'il muslimina, da kuma ijma'in musulmai. Sai ce wa qad zakara hazihi al-aqida fi sab'in min kutubihi. Ibn Taymiyya ya faɗa wannan aqida a cikin littattafai bakwai cikin littattafansa. Na farko akwai Minhajus Sunna, sannan akwai Sharhu Hadisin Nuzul, sannan akwai Sharhu Hadisi Imrana, sannan akwai Naqd Maratib al-Ijma', sannan akwai Majmu'at Tafsir min Sitt Suwar, sannan akwai Majmu'atul Fatawa. Mun karanta muku a cikin Majmu'ul Fatawa. To sai malam ya ce fa hazihi min ajaib Ibn Taymiyya, wannan abubuwa ne na ban mamaki na Ibn Taymiyya Addallatu ala sakafati aqali, wanda take nuna cewa Ibn a bisa tabuwan hankalin Ibn Taymiyyah. Kaga wannan sun yi zamani da Ibn Taymiyyah. Kar ku ji sai da Abul Fatah ya ce Ibn Taymiyyah ba shi da hankali, ne ma na ce Ibn Taymiyyah da hankali, ku ce mu muka ba. A wanda suka yi zamani da Ibn Taymiyyah, tsaroransa su suka ce Ibn Taymiyyah bai da hankali. Gashi addallatu ala sakafati aqali, wanda yake nuni a bisa tabin hankalin Ibn Taymiyyah. Wanda yake nuni a bisa tabin hankalin Ibn Taymiyyah. Sannan Imam al-Ikimimi shi ma ya ce, sannan ya ce walaisa naqdul imam al-Ikimimi libari a ƙa'id Ibn Taymiyyah, bai zama naƙadin da Imam al-Ikimimi yayi ma aqidin Ibn Taymiyyah ba, bada'an min al-qawli, ba shi ne ya fara magana bin raddi ala Ibn Taymiyyah ba, shi ya fara ma Ibn Taymiyyah raddi ba. Malaman duniya a wannan maganganun sun ma Ibn Taymiyyah raddi, mu ma da muke raddi mun biyo bayan su ne. Akwai malamai a duniya wanda sun ƙaryata, sun tabbatar da wannan aƙida ce ta kafirai. An gane ko? Min ma'asiri, daga cikin wanda suka yi zamani da Ibn Taymiyyah, kasirun, suna da yawa, ka Sheikh Taqiyuddin Subki, kamar Sheikh Taqiyuddin Subki ya ma Ibn Taymiyyah raddi. Wal Allamatu Abil Ala'i, kaga shi ma ya ma Ibn Taymiyyah raddi. Wal Faqihu Sahab, shi ma ya ma Ibn Taymiyyah raddi. Da Ibn Jahabal, shi ma ya ma Ibn, wal Imam Kamaluddin Rishi, shi ma ya ma Ibn Taymiyyah raddi. An gane ko? To shi wannan Ibn Baduda, saboda ku tabbatar da cewa mutum ne wanda yake duk da ya naƙalto wannan abin daga Ibn Taymiyyah, bai naƙalto ba sai da ya yaba Ibn Taymiyyah. Yace kana bi Damashq, Ibn Taymiyyah ya kasance a Damashq, min kibarul fuqaha, daga cikin manya-manyan malaman fiqh alhanabila wanda suke mazhabar Hanbaliya, ya yaba Ibn Taymiyyah malami ne. Taqiyuddin Ibn Taymiyyah ya ce akwai Taqiyuddin Ibn Taymiyyah, illa anna fi aqali shay, sai dai cewa lalle a cikin hankalinsa akwai tabuwa. Ibn Taymiyyah yana tabin hankali. Idan ka duba cikin littafin sa Tuhfatun Nuzar fi Garaibul abin nan, zaka duba cikin littafin shi yake da suna Ibn Battuta, zaka ga wannan tabbatacciyar menene, tabbatacciyar ainihin kissa. Saboda haka rawaitowa aka yi, an rawaito ne, an gani ne, ba wai Ibn Taymiyyah ya rubuta a littafinsa ba ne. Saboda duk wanda ya ƙara gaya maka cewa wai Ibn Taymiyyah bai a nuna maka littafin da ya rubuta, to zai maka wasa da hankali ne. Ibn Taymiyyah ba rubutawa ya ba, aikatawa ya faɗa ya aka gani aka nakalto. Eh, shi ne ake nema a kautar da magana. To sai bayani na gaba, dalili na gaba wanda yasa ba za mu taɓa iyawa mu amince da aƙida ta Wahabiyawa ba, wanda shine na kusa, shine Ibn Taymiyyah yana mu'amala da aljanu. Ibn Taymiyyah yana mu'amala da menene? Da aljanu. Ibn Taymiyyah yana mu'amala da aljanu. Bari ɗauko muku Majmu'ul Fatawa. Bari ɗauko muku Majmu'ul Fatawa mujalladi na 4. Ibn Taymiyyah yana mu'amala da aljanu, ɗan tsibbiri. Wannan da kuke gani shine Majmu'ul Fatawa. Bari ɗauko muku mujalladi na 4 gashi. Ga Majmu'ul Fatawa mujalladi na 4. Shafi na 200. Majmu'ul Fatawa mujalladi na 4, shafi na 232. Ga inda Ibn Taymiyyah yake tabbatar da cewa shi ɗan tsibbi ne, yana mu'amala da aljanu. Ibn Taymiyyah ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man kallamahum, akwai mai magana da aljanu. Wa kallamuhu, su yi magana da shi. Wa minan nasi, daga cikin mutane, man ya'muruhum, akwai wanda yake ba aljanu umarni su je su aikata abu kaza. Wa yanhahum, akwai wanda yake hana aljanu su bar abu kaza. Wa yatasarrafu fihim, akwai wanda yake jujjuya aljanu. Akwai wanda yake juya menene? Akwai wanda yake jujjuya aljanu, tasrifi da aljanu. Idan aka ce mutum na mu'amala da aljanu, ya ku Wahabiyawa, Ku ne kuke fara cewa wannan mutumin boka ne. Kuke fara cewa boka ne. To idan har za ku ɗaura bokanci akan ɗan adam, akan wani, to ku fara ɗaura shi akan Ibn Taymiyyah. Gashi ba ma kwan da zakara, gashi mujalladi na 4. Ka duba babin Ibn Taymiyyah istikdamul jin, inda Ibn Taymiyyah yake magana akan halatu istikdamul jin wal ahkamu shar'iyya. Ka je ka duba, gashi mu ba ma kwan da zakara. Ka duba babin da yake magana halatu istikdamul jin. In kuma babu, ka zo ka ƙaryata ni. Idan babu a cikin wannan littafin, ka zo ka ce babu. Gashi littafin ku ne, Majmu'ul Fatawa, halin da ake amfani da aljanu. Na gaya muku Ibnu Taymiyyah dan 419 ne, shi ya koyar da aqidan nan da za a iya sa kamar EFCC sun kama wuri da kuɗaɗe a wuri, to Ibnu Taymiyyah ya ce zaka iya sa aljanu je su sace kuɗin, ko kuma ka sa aljanu je su sato maka kuɗi. To Ibnu Taymiyyah shi ya kirkiro wannan aqidar ta 419. Eh, Ibnu Taymiyyah cikakken dan 419 ne. Shi ne ya ba da umarni ya koyar da yadda aljanu suke su sato kuɗi a gidan mutane ko a banki. An gane ko? To sai Ibnu Taymiyyah ya ce wastikdamul insi lahum mislu istikdamul insi lil insi bi shay. Mutum ya mu'amala da aljani kamar misalin mutum ya mu'amala da mutum ne da wani abu. Oho, daga yau duk wanda muka ƙara gani ya kalli 'yan ɗariƙa ko wani wanda yake ba da taimako, yake ba da taimako ya ce mai boka, to sai mun yi maganin shi. In ana maganar boka, ga katon boka wanda ya ce mu'amala da aljanu. Gashi. Sai Ibn Taymiyyah ya kawo namba guda uku. Na farko sai ya ce minhum man yastakdimuhum fil mu'arramati, akwai aljanun da ake mu'amala da su a hanya ta haram, min al fawahish al fasha wa zulmi da zalunci wa shirki da shirka, wal qawli ala allahi bila ilmin, ko ai magana ga Allah ba tare da ilimi ba. Wa qad yazunnuna zalika min karamati salihina, suna ganin wannan ai karama ne na mutanen kirki. Wa inna ma huwa min af'ali shayatin, wannan aiki ne na shaydanu. Sai Ibn Taymiyyah ya ce wa minhum man yastaqdimuhum fi umurin mubaha, akwai aljanin da ake yin hidima da su, ake sa su su hidima a al'amuran da yake mubahi ne. Kaman ya kenan? Ihdaru malihi, su je su sato kuɗi, su je su ɗebo kuɗi. Kun ji ko? Wallahi gashi a cikin littafin Ibn Taymiyyah, wallahi Ibn Taymiyyah ce ana tura aljanu je su ɗebo kuɗi. In ji Ibn Taymiyyah, za a tura aljanu su je su ɗebo kuɗi, ihdaru malihi au dalalati ala makanin fihi malin, ko kuma a'a a gaya musu akwai wani kuɗi EFCC sun kama a wuri kaza, a je a ciro kuɗin. Ma laysa lahu zalika masu, wanda ba abin da zai hana wannan abin. To sai ya ce wannan ba wani abu ba ne, wa nahu zalika, kamar ba haza kasti'anatil insi ba'dahum bi ba'din fi zalika, wannan ba wani abu ba ne. In ka sa aljani ya je ya ɗebo maka kuɗi ya kawo maka wannan kuɗin, saboda wasu za su iya kwashe ma a wurin ko AFC, wannan kamar an yi taimakeke tsakanin mutum da mutum ne, wannan babu laifi. Na uku, wannan usalis, Ibn Taymiyyah ce nau'i na uku, an yasta'milahum fi ta'atillah wa rasulihi, zaka iya mu'amala da aljanu a cikin da'a da Allah, biyayya ga Allah, ga biya ga manzo Allah. Wahabiya ba ku karatu, ba ku karatu, da kuna karatu da ba ku zage mutane ba wallahi. Wallahi da ba ku zage mutane ba. In ana maganar bokanci, to malamin ku ne koyar da bokanci a cikin littafin sa. Mu'amala da aljanu dai bokanci ne, to Ibn Taymiyyah ya koyar, gashi Majmu'ul Fatawa. Wannan karatun ne na ba Kakisu, shi ma bai san da wurin ba. Malam Kakisu, malamin Alkanawi, sanda na je Isha FM, ai na bashi karatu, wannan karatun na bashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An ji ko? Kama yasta'milu al-insu fi misli zalika, kamar yadda mutum yake umarni da haka, fa ya'muruhum bima amara Allah bihi wa rasulu, zaka iya ba aljanu umarni abin da Allah ya ba da umarni, wa yanhahum amma nahahu Allah wa rasulu, zaka hana aljanu su aikata abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta. To maganar na da tsawo, bari mu tsallake. Maganar na da tsawo, bari mu tsallake mu je inda Ibn Taymiyyah yake tabbatar muku da cewa, inda Ibn Taymiyyah yake tabbatar da cewa ya ga rubutun aljani, rubutu na aljani. Ibn Taymiyyah ya ce wa ashabul Hallaj lamma qutila, jama'an Hallaj lokacin da aka kashe shi, kana yatihi man yaqulu, akwai wanda yake zuwa daga cikin su yake cewa Annal Hallaja, lalle Hallaj, fa yarawnahu fi suratin iyan, suna ganin shi kuma a wani sura a bayyane. Wa kazalika shaykhun bi Misra, hakan nan wani shehu shi ma a Misra, yuqalu lahu ad-Dasuki, ana ce masa Dasuki, ba da an mata, bayan ya mutu, kana yati ashabahu, yana zuwa wa sahabbansa, min jihati, ta ɓangaren sa, rasailun, wasiqu, wa kutubin, da littattafai, da kutubin, da littattafai, rasailin wa kutubin maktubatin, an rubuta, wa arani sadiqun min ashabihi, abin da aka rubuta kenan, alkitab allazi ursila fara'aituhu. Ibnu Taymiyya ce ni na gani bi kaddil jinni, na gani da rubutun aljani, na ga wannan littafin, amma ba mutum ba ne ya rubuta shi, aljani ne ya rubuta shi. Ibnu Taymiyya ce wa qad ra'aitu kaddal jinni, haƙiƙa na ga rubutun aljani, gaira marratin, ba so ɗaya ba, wa fihi kalamun min kalamil jinni, a cikin rubutun lalle na ga maganganu irin maganganun aljanu. Saboda hakan nan wannan kira cikin littattafan ku, Ibnu Taymiyya har rubutun aljanu yana gani, har rubutun aljani. To ƴan uwa, ga babban magana, babban magana, babban magana. Topic ɗinmu na gaba, topic ɗinmu na gaba, kamar yadda kuke gani, bari duba takardar. Topic ɗinmu na gaba shine wanda za mu rufe da a topic ɗinmu na gaba shine Ibn Taymiyyah ya yi kisan kai. Ibn Taymiyyah ya yi kisan kai, qatalan nafsa. Ibn Taymiyyah ya yi kisan kai, qatalan nafsa bi gairi nafsin. Ibn Taymiyyah ya kashe rai ba tare da rai ba, mujalladi na 3. Mujalladi na 3. Idan mun duba mujalladi na 3, za mu ga yadda Ibn Taymiyyah ya kisan kai kuma ya rubuta da hannun shi. Da hannun shi ya yi kisan kai kuma ya rubuta da hannun shi ya yi kisan kai. Ibn Taymiyyah ba? Yawwa. Mujalladi na 3. Shafi na nawa? Shafi na 400 da ainihin 85. To ga wurin. Na gaba da wannan. Gashi Majmu'ul Fatawa, gashi mujalladi na 3. An gani ko? Volume 3. Dama wannan da na karanta ɗazu mujalladi na 4 na ce, gashi volume 4 Majmu'ul Fatawa. Wannan mujalladi na 3. Na'am, ka duba mujalladi na 3. Ƙarƙashin Ibn Taymiyyah ya hukumu bil qatl ala ahadihim, Ibn Taymiyyah yana hukunci da a kashe wani. Ga abin da Ibn Taymiyyah ke faɗa. Wa qad qatala sayfu shar'i, haƙiƙa takobin shari'a ta yi kisa, saboda yayi wayo baya so ya ce ni ne kisan, a ƙarshe da zai faɗa da bakinsa. Wa qad qatala sayfu shar'i, haƙiƙa takobin shari'a ta yi kisa, man qatala, wanda takobin shari'a ta kashe. Min haula'i, daga cikin wa'innan, misul shaksil ladhi qatalnahu, misalin mutumin nan da muka kashe shi sanata kamsa ashara, shekara ta 15, wa kana lahu qarinun ya'tihi wa yukashifuhu, yana da wani aboki da ke zuwan masa yi masa kashafa, fa yasduquhu taratan, in ya zo ya masa kashafan nan sai ya gasgata shi wani lokaci, wa yakzubuhu taratan, wani lokaci kuma ya ainihin ƙaryata shi. To wai kawai laifin mutumin saboda yana da'awan misali sanin wani abu wanda yake na kashafa, kashafa ma ya ce irin kamar ya rinka da'awan kamar ya san gaibu.
Kaga musulmi da Ibn Taymiyyah ya ce mislu shakhs allazi qatalnahu, misalin mutumin da muka kashe shi kamsa ashara sana, shekara 15. Ibn Taymiyyah gashi nan, Ibn Taymiyyah dan ta'adda ne, shi ya koyar da ta'addanci. Gashi a cikin littafin ku Ibn Taymiyyah har kisan kai yayi. Ibn Taymiyyah yayi kisan kai. Ibn Taymiyyah yayi kisan kai. Da Allah ku isa ku zo ku kare, gashi littafin ku ne na karanta. Babban magana. Ku zo ku kare in kun isa. Wannan kenan. Sannan abu na gaba shine idan almajiran Ibn Taymiyyah suka shiga tsanani, ba Allah ba ne yake kuɓutar da su, Ibn Taymiyyah ke zuwa ya kuɓutar da su. Mujalladi na 17, mujalladi na 17, mujalladi na 17, mujalladi na 17, gashi. Mujalladi na 17 gashi kun gani. Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 17. Gashi nan shafi na 122. Ga abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa. Wa qad zakara li ghayru wahidin mimman a'rifuhum. Haƙiƙa ya ambata mini wanda ba ɗaya ba daga cikin mutanen da na sani, annahum istagasu bi, sun yi istigasa da ni. Ina Baffa Hotoro? Ga Ibn Taymiyyah ya ce almajiransa sun gaya masa ba da annabi ba, da shi sun yi istigasa. Gashi a cikin littafin ku, gashi. Gashi a cikin littafin ku, gashi. Gashi a cikin littafin ku, gashi. Gashi. Wa qad zakara li ghairu wahidin, haƙiƙa ya ambata mini wanda ba mutum ɗaya ba, annahum, lalle su, istagasu bi, sun yi istigasa da ni, sun nema taimakon da ake nema a wurin Allah, sun bar Allah sun nema taimakon a wurina ni Ibn Taymiyyah. Fara'auni kawai in sun nema taimako a wurin Ibn Taymiyyah kawai sai su ganni na zo wajen. Idan mutum ya faɗa cikin damuwa sai ya ce, "Ibn Taymiyyah, zo ka cece ni." Kawai sai ga Ibn Taymiyyah ya zo. Gashi a cikin littafin munafikan Allah, gashi. Fara'auni fil hawa, sai su ganni kawai a saman iska. Ibn Taymiyyah ta so kaman tsuntsu, kaman jirgi, kawai sai su ganni. Duk inda suke a duniya, kamar misali ɗalibin Ibn Taymiyyah na Kaduna, Ibn Taymiyyah na ainihin wanda yake da suna Maiduguri, yana ambatin Ibn Taymiyyah, nan da nan kawai sai ga Ibn Taymiyyah a saman iska. Gashi Ibn Taymiyyah ke ba da labari. Wa qad ataitum, sai ga na zo ga ni kawai, wa kallastuhum, na kuɓutar da su, min tilka shada'idi, daga wannan bala'in da suke ciki. Mislu man ahada bihin nasara al'armani liyakuzu, musamman akwai wani mutumi wanda ɗalibi na ne, kiristocin nasara, kiristocin armani sun kewaye shi za su kama shi, yana ambatan sunana kawai sai gani na sun me kai ambata sunan Allah. Gashi a littafin ku, gashi a cikin littafin kowa biyawa, in kun isa ku zo ku kare. Gashi, idan kun isa ku zo ku kare. To nukuda ta ƙarshe ita ce a cikin wannan Al'uqudud Durriya, shine wannan littafi da shi gara Bible, kuma duk girman littafin nan an rubuta shi ne akan tarihin Ibn Taymiyyah. Akan tarihin Ibn Taymiyyah aka rubuta wannan littafin saboda girman Ibn Taymiyyah. A cikin littafin nan an ce wa Ibn Taymiyyah ya ga Allah, wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahatta mahabuban bi ainil basirati. Ibn Taymiyyah kaga Allah wanda siffofinsa suka ɗaukaka. Wa shahatta mahabuban, Ibn Taymiyyah kaga Annabi Muhammadu bi ainil basirati, da idanu na basira. Ibn Taymiyyah kaga manzon Allah. Dan Allah dan Annabi, Wahabiyawa ba su karyata cewa Annabi bai ga Allah ba, ba su ce Annabi bai isa ya ga Allah ba. Ibn Taymiyyah bai karantar da wannan ba. To amma ga ɗaliban shi sun ce Ibn Taymiyyah, saboda tsabagen daraja na Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ya ga Allah. Allahu akbar. Abin yana bani mamaki. Sannan a cikin wannan littafi na Al-Uqudud Durriya fi zikiri badi wa karamati Ibn Taymiyyah, Bakatis sama'u alaihi yawma firaqihi asban wa ja'al gais wal amdaru. Ran da Ibnu Taymiyya ya mutu sai da sama ta kuka saboda baƙin ciki. Ya girgije sai da ya zo yayi ta'aziya, ruwan sama ma sai da ya zo yayi ta'aziya. Mutuwar Ibnu Taymiyya, ruwan sama sai da ya zo ta'aziya. Eh? Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya zo a cikin Muwadda Malikin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar da ɗansa Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu, sai aka ci sa'a a ranar rana ta yi kusufi, sai mutane suke ce kun ga rana ma ta san wafatin dan manzo Allah ko? Kun ga rana ma ta san wafatin dan manzo Allah, ga ta yi kusufi ko? Nan da nan Annabi ya tara sahabbai ya ce musu, kai sahabbai na, inna shamsa wal qamara ayatani min ayatillah la yaksibani li mauti ahadin wala li hayatihi fa idza ra'aytum zalika fazkurullah. Lalle ku sani, lalle rana da wata ba sa shigewa dan mutuwan wani ko dan rayuwan wani. Duk sanda kuga sun yi haka, to ku yi ta zikirin Allah kawai. Ku yi ta zikirin Allah. In kuga sun yi haka, ku yi ta zikirin Allah. Abinda Ibn ce, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan. To amma Ibn Taymiyya suka ce ranar da ya mutu wallahi sama sai da ta kuka. Bakatin sama'u alaihi. Yawma firaqi azifan, saboda baƙin ciki. Wajja algais wal amdaru, ruwan sama sai da ya zo ta'aziya, girgije shi ma sai da ya zo ta'aziya. Ina kuka samu wannan ƙaryar taku Wahabiya? Ina kuka samu wannan falalan? Ya ku Wahabiyawa, ina kuka samu? Ina kuka samu wannan Wahabiyawa? A ina kuka samu wannan darajar? Wacce Ibn Taymiyyah ya samu, ina kuka samu ta? Eh? Muna so mu ji ya ku Wahabiyawa. Ku faɗa mana inda kuka samu wannan darajan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Saboda hakan nan, tsakani da Allah, abin da ke cikin littafin nan ya wuce tunaninku. Wa bihi mala'ikatul kiramu tadawwafat zumran wa habbat hawlahu al-abraru. Shi Ibn Taymiyyah idan ya je aikin hajji, ba wai shi ne yake dawafin ɗakin Allah ba, a'a, mala'iku ne suke ma Ibn Taymiyyah dawafi. Gashi. Wa bihi mala'ikatul kiramu tadawwafat. Da Ibn Taymiyyah mala'iku suke zuwa suke ma Ibn Taymiyyah dawafi. Zumran, jama'a jama'a, wa habbat hawlahu al-abraru. Abraru sun kewaye Ibn Taymiyyah. Dan Allah dan Annabi ku ji ba. Ku ji wannan matsayi da ake ba Ibn Taymiyyah. Alimun bi adwa'in nufusi yasusu. Ibn Taymiyyah masani ne ga dukkan maganin zuciya. Masani ne ga menene? Dukkan maganin zuciya. Sannan har ila yau a cikin wannan littafi suna zagin kalmar kuɗubi. Gashi an ce Ibn Taymiyyah kuɗubi ne, ƙudubin zamani. Wa tajun nasi kulluhum ruhul amani hawa kull ruhul ma'ani hawa kullal ibadati. Ibn Taymiyyah kuɗubi ne na zamani. Sannan a cikin wannan littafi sun ce Ibn Taymiyyah, abin da zai tabbatar muku da Ibn Taymiyyah a prison ya mutu, gashi a cikin littafin: karatta min as-sijin allazi kana dayyiqan ila ɗari fawzin fi riyadin fasihati. Ka fito daga cikin prison wanda yake mai kunci zuwa gida mai faɗi, gidan aljanna. Waye san dan aljanna in ba Allah ba? To gashi sun ce Ibn Taymiyyah dan aljanna a cikin littafin nan. Wa humilta ala nashi allazi kana tatahu ma'ina ulubin fi buka'in wadajjati. An ɗauke ka ala nashi akan makara wanda allazi kana tatahu ma'ina ulufan. A ƙarƙashin makararka akwai dubunnan mutane fi buka'i, suna cikin kuka, wadajjati, da ɗaga murya. Bayan Annabi ya hana idan mutum ya mutu a rinka ɗaga murya ana ihu, Ibn Taymiyyah ihu ake ta yi. Wa amman nisa'ul mu'minati fa innahunna karajna hayara fawjatan ba'da fawjati. Amma mata wanda suka zo aka raka Ibn Taymiyyah tare da su sun fito jama'a bayan jama'a. Bayan hadisin Umma Diya ani nuhina an ittiba'il janaiz, an hana mu bi gawa zuwa makabarta mu mata, amma Ibn Taymiyyah da mata aka kai shi kuma aka sha ruwan gawarsa. Saboda haka a nan za mu dakata.
Insha Allah rabbi, idan akwai mai tahaddi, mun ba da minti 2 a kira. In babu mai tahaddi, shikenan, za mu dakata a nan. Idan akwai wanda zai kira ya yi tahaddi ko ya tambaya, wallahi ƙofa a buɗe ki, mun ba da dama a yi kira. Amma dai wannan aƙidar Ibn Taymiyyah, mun san dai babu wani wanda zai zo ya iya kare wannan aƙidar, domin abu ne wanda muka karanta a cikin littattafansa, ba a cikin littattafan sufaye ba. Saboda haka ƙofa buɗe take, mun ba da dama za a iya kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ka daga murya ka, daga ina kake kira kuma ya sunanka?
Assalamu alaikum, sunana Shamsuddin Aliyu daga Yola.
To, Shamsuddin Aliyu, muna tare da kai. Muna jin ka.
Na'am, malam, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya himma?
Lafiya kalau, ya al'amura, karatu na ta daɗi, ba ta ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi.
To, amin amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. Ka kira da kai godiya?
Sai na kira ne na yi godiya, kuma ina son malam ya bani wannan daman. Akwai wani karatu da na ga an sake jiya ne ko shekaran jiya da kai da Iba Foto, da sai suka yanke karatunka, sai suka sa na shi kadai.
To ai daman su sun saba irin wannan ha'incin. Baka ga yadda suka ma Dr. Shatima Al-Miskin ba? Ko ba gani ba?
Eh, mun gani.
Ba ga yadda suka ma Dr. Shatima Al-Miskin ba, ai haka suka mai shi ma. Karatu yana bayani suka yanke suka sa inda ransu yake so, haka suke yi, wannan ai sun saba.
To malam, ina son ni ma dan ban dama da wannan za su zan. Assalamu alaikum, kana ji na?
Ina jin ka.
Wani ce to zai amfani da wannan daman da ana wani saƙon da shi na jiba fotorin yake cewa magana na Shehu Ibrahim da ya ce ya yi magana da itaciya. Na ce ai wannan maganan ba magana ne na Shehu ba ai.
Eh.
Magana ne wannan na ayin Qur'ani. Ba wai Shehu ne ya faɗi haka ba.
Sosai kuwa. Eh. Ka yi bayanin ka, muna jin ka.
Kana
Muna jin ka, ai mun buɗe ne saboda a amfanar da al'umma. In kana da wani abu mai amfani ka faɗa, al'umma na jin ka, ni ma ina jin ka.
To Shehu Ibrahim ya ce, na'am, ya ce, na'am, na'am, wallahu mutakallimu li Musa bi lisan shajarati innani ana Allah.
Na'am.
Hello?
Muna jin ka wallahi, ka ci gaba.
Wato wannan maganan ma ba magana ne na Shehu ba, magana ne ayin Qur'ani wanda Allah yake faɗa cikin suratul Qasas, ke cewa falamma ataha nudiya min ash-shadi wa'il aymani fi buqatin na mubarakatin min ash-shajarati an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin.
Sosai kuwa.
Wannan ai ba magana ne na Shehu wanda yake ta kage yake son ya bata shi, wannan magana na ayin Qur'ani zai shafe ta Qur'ani tukunna.
Sosai kuwa.
Maganan Allah ne.
Sosai kuwa.
Ba wannan maganan Allah ne, Allah ne ya yi magana da Annabi Musa a ɓangaren wadi a wuri mai albarka ina shajaratu daga itaciya an ya Musa inni ana Allahu rabbil alamin.
Sosai kuwa.
Wannan magana ba wai magana ne na Shehu Ibrahim ba, magana ne na Alkur'ani nake son to zamani ma in isar da saƙon ta wannan ɓangare.
Gaskiya ne.
Wato sannan maganan da na ji yayi akan cewa shin Allah yakan iya amfani da bayinsa yi wani aiki? Da wato wannan maganan ma duka ayoyin Alkur'ani ne, sai dai zai zo kare ta.
Tabbas.
Aka maka lau.
Sosai kuwa.
Kamar in ka duba a yaƙin Badar, Umar mai ta izu mai turakin Allah harama. Wannan ma ga ayan Alkur'ani ne, kuma Allah ne, annabi ne ya ci kasa ya ci ba, Allah sai tabbata cewa annabin ba shi ba, Allah ne.
To, ka gani?
Sannan kuma na wajen mubaya, yadullahi fawqa aydihim yana kai bayu na inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim.
To, ka gani?
Yawa, to wannan ma hannun Allah, Allah ne hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma Allah sai tabbata cewa hannunsa ne.
Sosai kuwa.
Wasu sannan kuma hadisi da ke son ne magana, hadisi na gaba, hadisi na Abu Hurairah, Wanda yake faɗa cewa la yazalu abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbuhu wa idza ahbabtuhu kuntu sam'uhu allazi yasma'u bihi wa basaru allazi yabsuru bihi wa yadu allazi yabsuru bihi wa rijluhu allazi yamshi bihi. Yawa, to kaga wannan duka ai duka bayi ne, duka bayan Allah ne. Allah yake nuna cewa zai iya zuwa ya aiki da su duka.
Sosai kuwa.
Yake son ni ma ta nan ya kamata a zauna da shi, ƙara tattauna da shi sosai kan wannan matsalan, don karatu sun yanke iya, sai suka sa iya nashi kaɗai. Suka sa iya nashi kaɗai, sai suka yanke naka.
Ka san inda Shehu Ibrahim Baffa Hotoro saboda mahayinci ne ya ga littafin nan, ka gan shi Jawahir Rasail ko? Ka gan shi ko?
Haka.
Kuma yana cewa littafin Shehu Ibrahim, wanda littafin ba Shehu Ibrahim ya rubuta shi ba. Shehu Ibrahim bai ma san da littafin nan ba. Sai dai maganganun ciki maganganun Shehu Ibrahim ne.
Haka ne, haka ne.
Eh, maganganun ciki maganganun Shehu Ibrahim ne. An gane ko? Amma wanda ya haɗa wannan littafin ya tattara shi a wuri guda ba Shehu Ibrahim ba ne. A Sheikh Abul Fatihi, a Sheikh Ali, a Sheikh Ahmadu Abul Fatihi bin Ali Tijani shi ya wannan littafi.
Haka ne, haka ne.
Wasiƙu ne na Shehu Ibrahim sai ya hahaɗa sai, amma za ka ji jahilan suna cewa wai littafin Shehu Ibrahim ne da kan shi ya rubuta, kuma ƙarya ne. To, kaga
Magana ma ba magana ita ce ne ma ba shi ba, magana ne na ayan Alkur'ani yayi.
Yawwa, a lokacin ai mun koma ba, ai da na ansa littafin na koma baya, Allah yana bayani, Shehu Ibrahim yana bayani ne akan ainihin tauhidi, yana magana akan tauhidi, sannan ya shigo a cikin magana akan fana'i. To a cikin fana'in ne Shehu Ibrahim ke magana, sai ya zo inda Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa a har ya zo inda yadda il uluhiyya li nafsihi inna ma nataqa al-haqqu ala lisanihi faqat wa huwa yasma'u an-nutqa kama tasma'uhu wa laysa huwa al-mutakallim, wallahu al-mutakallim li Musa bi lisani shajara innani ana Allahu kaza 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 kaza. Haka dai Shehu Ibrahim na bayani kamar yadda ka ɗauko bayanin, haka bayanin yake. To sai ya yanke, kamar mutum ne ya ce wailul lil musallina, azaba ya tabbata ga masu sallah, sai ya shiru. To irin wannan karatun Baffa Hotoro yayi, bai ɗauko karatun daga farko ba, sai ya yanke wani abu, sai ya fassara irin nashi. In ka lura ai ban je da littafin, amma in na san littafin zan karanta, kwacewa yake.
Haka ne. To amma da mun mamaki, wasu suka riƙa kawo wai a Qur'ani ko hadisi. To gashi maganar ma ai maganar Qur'ani cikin suratul Taha ma ai magana, amma magana da cikin su ta cikin suratul Taha ba kamar su ƙasas.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Kuma ga ayan Alqur'ani ya fito kilin, ba wani fahimta wani waye. Gashi nan balama a ta hannu ce min shaɗi ruwadi al-amini ki bukatu mubarakatin min shajarati an ya Musa min shajarati, gashi nan min shajarati.
To tambayin da ya kamata mai a wannan lokacin, waye yayi magana kuma a ina aka ji magana?
Yawwa, to shine ai, amma wai wanda ya zo akan ya so karanta magana shi Ibrahim, gashi ya karanta Alqur'ani.
Ba sa fahimta abubuwa ne kawai, su ɗan larabcin sai in sun ji kawai sai zo suna ma mutane ƙaryayyaki da kuma dasisa.
Suna tabbatar da jama'a wallahi.
Wallahi to mun gode dan uwa, Allah ya saka da alkhairi da wannan mudakala da kai mana.
Amin su ma, Allah taimaka, Allah taimake ku sosai.
Amin amin, mun gode sosai insha Allah.
Ku ci gaba da Allah saka da alkhairi.
To amin amin, mun gode sosai da mudakala da kai mana. To hakan nan za a yi ta haƙuri da sharrin Wahabiyawa. Wahabiyawa sun saba su yanke wa mutum karatun shi, su dasa wani abu, ko kuma sun saba yin ƙarya. Su ƙarya a wurinsu ado ne. Ga abin da ka faɗa sai a yanke a sa maka. Yuharifuna al-kalima an mawadhihi, suna canza kalmomi inda aka aje su, za su yi ƙoƙari su ga sai sun canza shi. Saboda haka haka za mu yi ta haƙuri da su. Yanzu ka duba dai irin da sisa da suka yi ma Dr. Shatim Al-Miskin, yana bayani yana misali, sai suka yanke wurin maganar nasa. Ba su bari an kai ƙarshe an ji me yake so ya faɗa ba, sai suka ɗauko suka yi ta watsawa. Shi kuma misali yake yi. Saboda haka duk abin da za mu faɗa akan Wahabiyawa, ya kamata mu san abin da bakin mu zai faɗa. In ba haka ba, wallahi al'azim haka za su zo su yi ta mana da sisa, su yi ta mana ƙarya, domin su addinin su an gina shi ne akan da sisa, an gina shi ne kuma akan ƙarya. Saboda haka 'Yan uwa, kamar yadda muka ba da dama, idan har muka tashi Wahabiyawa ba su zo sun kira ba sun yi mudakala, to ya tabbatar da abubuwan da muka karanta daman gaskiya ne, ba za su iya karewa ba kenan. Ya tabbatar da ba za su iya karewa ba. Ya tabbatar da ba za su iya karewa ba. Abin gasu nan a cikin littattafansu. Tabbaci abin nan na nan a cikin littattafansu. Saboda haka lallai lallai ƴan uwa, mu kasance duk abin da za mu yi a rayuwar duniya mu ji tsoron Allah, kuma mu yi abu don Allah. Duk mutumin da ka san ba za ka iya bashi abin hannunka ba, kar ka ƙwace mai nashi. Duk mutumin da ka san in ya faɗi ba za ka iya ɗaga shi ba, kar ka taka shi. Duk mutumin da ka san in ya aikata abin alkhairi ba za ka yabe shi ba, to kar ka kushe shi. Duk mutumin da ka san ya taɓa aikata maka abubuwan alkhairai a baya, idan ya zo ya aikata maka mummunan aiki, to ka duba alkhairan baya sai ka shafa mummunan aikin da ya maka. Insha Allahu rabbi za a zauna lafiya. Saboda haka ƴan uwa, ina ganin za mu dakata a nan. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Alfarman shugaba jagaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya rabbana ya kalikal awalimi, wal bainana wa baina kulli zalimi, wajzi li kulli man ilaina ahsana wa jazihi anna jaza al hasana. Allahumma rafa'na al jada wal ju'a wal uriya wa kshif anna min al bala'i ma la yakshifu ghayruka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.